An tabbatar cewa waɗansu mutum 10 sun farmaki waɗansu 'yan ƙasar Isra'ila mutum uku a ƙasar Italiya. A daren jiya a jihar Venice ta ƙasar Italiya, an tabbatar da cewa waɗansu gungun mutum 10 sun farmaki waɗansu 'yan asalin ƙasar Isra'ila su uku a cikin dare. Al'amarin ya faru ne yayin da mutum 10 suka yi wa mutum uku 'yan ƙasar Isra'ila ƙawanya a gefen gadar Stratonovo, inda aka tabbatar da cewa mutanen suna furta taken "Free, Free, Free Palestine" tare da goyon bayan al'ummar Falasɗinawa. An tabbatar da cewa maharan sun saki wani ƙaton kare mai hatsari nau'in Rottweiler akan 'yan asalin ƙasar ta Isra'ila. Sai da har zuwa wannan lokaci hukumomi ba su bayyana cewa an samu asarar rai ko kuma munanan raunuka akan al'amarin ba, yayin da aka tabbatar cewa a halin yanzu waɗanda aka farmaka ɗin suna asibiti inda ake kula da lafiyarsu, yayin da su kuma waɗanda suka farmakin hukumomi ke ci gaba da faɗaɗa bincike domin ganin sun farauto su. Makamancin irin wannan harin a kwanaki 2 da suka gabata ya faru a cikin gidan na ƙasar ta Isra'ila, inda aka tabbatar da cewa waɗansu ma'aikatan wani hotel sun furta kalmar Allahu Akbar tare da soka waɗansu 'yan ƙasar Isra'ila mutum biyu wuƙa, yayin da aka tabbatar jami'ai sun cika hannu da waɗanda suka farmakin, inda su kuma waɗanda suka samu raunukan aka wuce da su zuwa asibiti. Wannan dai ya zamo tamkar manuniya ne a cikin rahoton da tsohon firaministan ƙasar ta Isra'ila Yair Lapid ya ayyana, inda ya ce ana ƙara samun damuwa biyo bayan yadda ake farmakar 'yan cikin ƙasar ta Isra'ila, ta yadda tsananin tsanar ƙasar Isra'ila ke ƙara bayyana a cikin ƙasashen makota akan ɓangaren diplomasiya da kuma kasuwanci, inda ake nuna tsana ƙarara ga hukumomi da kuma ɗaiɗaikun mutane na cikin gidan na Isra'ila, inda ya ayyana cewa hatta a ɓangaren wasanni ana samun naƙasu ta yadda ƙungiyoyi ke janyewa daga alaƙa da ƙungiyar ta ƙasar Isra'ila. Masu fashin baki da hasashe dai na ƙara tunanin cewa abin zai ƙara ta'azzara na ƙin jinin 'yan ƙasar Isra'ila tare da kasancewar ƙasar mujiya a cikin 'yan uwanta ƙasashen duniya, biyo bayan ƙudure-ƙuduren gwamnatin shugaban ƙasar Benjamin Netanyahu, tare kuma da uwa uba yunƙurin raba Falasɗinawa da gidajensu da mahallansu a yankunan Gaza, wanda shiri ne daga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump tare da goyawan bayan ƙasar ta Isra'ila. A ƙarshen satin da muka yi bankwana da shi ne ranar Juma'a, Firaministan na ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ƙara ayyana ƙudirin mamayar yankunan Gaza baki ɗaya, tare da ayyana cewa ƙasar Isra'ila mallakin ƙasar Gaza mallakin Isra'ila ce, kuma babu wani guri da za su bari saura ba tare da sun mamaye a cikin ƙasar baki ɗaya ba, tare da ayyana shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a matsayin wani babban abokinsa, inda ya ayyana shi cewa ba a taɓa yin babban aminin ƙasar Yahudawa a fadar White House ba tamkar shugaban ƙasa Donald Trump, tare da ayyana cewa yana gab da gina wani babban gurin shaƙatawa a yankin Bat Yam daura da bakin teku a guraren da aka mamaye na West Bank da zarar an kammala korar dubin dubata Falasɗinawa da ke yankin, tare da alkawarta cewa zai sanya sunan shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a gurin babban gurin shakatawar a matsayin tukwici ga matuƙar yanayin abotar da ke tsakaninsa da shugaban ƙasar ta Isra'ila, inda shugaban ya kira Donald Trump a matsayin wani babban amininsa ko babban aminin Yahudawan duniya. A biyo bayan datse alaƙa da ƙasar Australia ta yi da Tehran tare da korar jakadan Tehran a Australia, hukumomi a ƙasar sun ja kunnen al'ummarsu tare da cewa su ƙaurace wa yankin ƙasar Iran ko kuma dukkan yankunan da ƙasar Iran take da ta cewa a kansu, kasancewa za a iya samun ƙaruwa hare-hare musamman na ƙin jinin al'ummar Yahudawa da kuma mutanen da suka kasance 'yan ƙasar Australia.